Kana bukatan kai a matsayinka na mai nunawa ka zama alamin abin da kake nuna. Kuma yan uwa da nisa muke magana wannan, duk mutane sukan cewa wani lokacin kan ce ina magana ta kan ce to gaskiya magana na san cewa in dai a kwatanta mu da sauran mutane ne kai gaskiya mu gaske sai mu taya ba ku kanmu, don daidai gwargwado in aka kwatanta mu da mutane da dama sai a ga mu lafiya lau, har ma sun sa cewa hope din su duk gare mu ne, fatan su duk gare mu, masha Allah, wannan kyakkyawan zato ne. Amma mu a ƙarshen kanmu muna ganin komai lafiya lau. Yawwa, ya mu kuma ganin ba mu kai yadda ya kamata mu kai. Saboda haka ya kamata kowa mai hankoro, mai hankoro, mai hankoro. Shi ne dai maganan ƙwara ɗaya ce bugawa za a yi ta tayi, a yi ta tayi ne, a yi ta tayi ne, a yi ta tayi, a ta ƙoƙari ne, a yi ta ƙoƙari ne. Kowa ne ya gwada kansa, ya dinga sa kansa ma'auni, ya daina kallon wasu yana zargin wasu, ya zargi kansa, ya ƙoƙari ya ga cewa lafiya laushi daidai gwargwado, insha Allah. To da yake lokacin azuhur na karatowa, insha Allah ga kuma tafiya a gaba gare mu, zan ɗan takaita da wannan kalmomi da fatan Allah ta'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya, ya tabbatar da mu a kai, ya ba mu sabati a kan tafarkinsa, ya kuma kare mu daga sharrin masharanta, ya sa mu waɗanda zai amfani da su wajen tabbatar da addininsa. Muna roƙonsa kuma kar ya musanya wasu da mu, domin musanya wasu da mu a wajensa sassauƙa ne muku, za mu ga cewa kuma mu al'amari kuma ya lalace. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji tausayin mu, ya zama da mu ne zai yi ba da wasu mu ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin masumin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.